لقد صدق الله رسوله لتدخلن المسجد الحرام، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله قريبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. علم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Kan wannan aya ta 27 a wannan sura ta suratul Fath, a wannan yammaci wanda ya zamanto 20 ga watan Ramadana, wanda ya dace da miladi a hijiriya 1446, daidai da 20 ga watan uku, wato miladiya 2025. Za mu tashi to kafin abun ya auku, amma dai zai auku. Wannan shine min qibalir Rahman. Akwai abun da ake kira waswasun nafsi. Shi kuma mutum yana mafarki na waswasun nafsi, idan wani abu ya dame ka, in ka kwanta kana iya mafarki akan wannan abun. Shine na biyu. Mara ake ba da misali, mutum idan da zai ci wani abu wanda yake da bukatan ruwan sha, bai samu ruwan ba har ya kwanta ya bacci. Yawanci kwanciya akan rashin tsari na addini shi yake faruwa, wato yake jawo haka. Mutum ya kwanta bai kwanta da alwala ba, ya kwanta bai yi addu'a ba, ya kwanta bai kwanta hannun dama ba. To abubuwa da na adabu wanda ake son a yi in an zo kwanciya. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan mafarki, dama ru'ya kuma na duk abin da ya gani sai Allah ya tabbatar. To irin wannan mafarki bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a mafarki, sai Allah ya tabbatar da wannan ru'ya. Abinda ya gani shine la tadkhulunal masjidal harama, da sannu za ku shiga daki mai alfarma, shine alharamul makki, harami na Makka, insha Allah. Wato za ku shiga da iko Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda Allah a zo dai a ɗauki ihrami, a zo a yi dawafi na umra, in an gama a yi sa'ayi Safa da Marwa wanda ya zamanto sau bakwai, a je ɗaya, a dawo biyu, a koma uku, a dawo huɗu, haka har guda bakwai. An yi sa'ayi an gama, shikenan. Sannan sai a zo a samu a yi sese. Bayan dama an yi da an yi na falima malam ta'lamu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abun da suka kasance sun sani ba, wato min alhikmati, na hikima fi ta'kiri zalika ila amil muqbil, wato ta wurin jinkirta wannan alkhairai da za a samu zuwa shekara na gaba. Waja'ala min duni zalika fathan qariba, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wato fatahi. In an wuce wannan aka zo shekara ta takwas, nan kuma za a zo a fatu Makkata, nan ne za a zo a samu buɗi mai faɗi mai yalwa wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga garin Makka, wato a samu ainihin buɗi wadda Allah ya nuna masa a wannan ru'ya din. To wannan abun da ya faru kenan. A shi janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, wato wannan abun yayi nauyi a zukatan jama'a, musamman munafukai da suka shiga cikin sahabbai wanda aka tafi da su, musamman Jadd ibn Qais wanda ya buya, shi ya kima a yi mubaya da shi a cikin duk tawagar da aka je Bai'atul Ridwan. Ba wanda ba yi manzo Allah bai hannu da shi yayi bai'a da shi ba sai Jadd ibn Qais. Shi kuma yajan nan suna da kyawawan mata wanda zai iya haɗuwa da fitina, saboda haka manzo Allah ya masa abubuwa, shi ba zai samu zuwa ba. To in ma fitinan yake tare da ita na ainihin sha'awa mai ta'adda, to ya ce annabi ya masa addu'a bana, ba shi kenan ba? Eh, ai ko Annabi Yusuf abin da ya kai shi kurkuku, shi ya kira kurkukun da ya ce Allah za a same ta shekara 2 bayan wannan ainihin janibin abin da aka yi na Hudaybiya. Na'am.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى.
Turo manzon Allah duk don mutane su tabbata akan shari'a. Qur'ani ya zamanto hudan lil muttaqina. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Kai da bai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine sabab akan wannan janibi na ainihin sada halitta, wato wannan yana cikin masu asara a lahira. Li yuzhirahu, wato don Allah ya ɗaukaka wannan addini, aladdini kullihi, akan sauran addinan da ake ba su suna sannan ba su ba addinai ba, wato abin da ya zamanto jami'il adiyan, wato sauran addinai da aka yi wa nuska. Wato shi nuska yake yadda yake kamar a ce abu ne Da ana amfani da shi. Addinin musulunci yake kai na kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, amma bayan tafiyarsa aka samu wanda suka zamanto suka yi taharifat, canje-canje a cikin abubuwan, banda waɗanda suka zamanto yankin Isra'iliya, wato wanda su suka tabbata akan koyarwansa, irin yadda Najashi ya tabbata akan koyarwansa ba tare da canji ba. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wasallam, kuma da abubuwan da ya masa alkawari na futuhat, na buɗe-buɗen da za su faru, wasu za a gansu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sai bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato za a gansu, kamar yadda aka gani bayan zamanin Sayyidina Umar aka samu buɗe Rome, aka samu buɗe Farisa, aka samu buɗe Masjidil Aqsa da dai sauransu. Wannan ya zama
أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم
يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan gaba shine gaba na ƙarshe wanda za a samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kira shi da wannan suna ta haqiqatul muhammadiyyati. Mun ga na farko, wa ma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam illa, lokacin da aka sa masa wannan suna an ce wa bafa kakansa, wannan suna ba sananne ne a cikin Larabawa ba, kai ko me ya faru ka sa masa irin wannan suna? Sai ce ina son an yakuna hammadan fi awwalihi wa akhiri, ya zamanto abun godiya, abun da za a godewa, wanda duk ya bi tafarkin sa ya zamanto ya gode farkon lamarinsa da ƙarshen lamarin. Lakinillahu yashhadu ma anzalahu ilayka anzalahu bi ilmihi wa kafa billahi shahida. Allah ya iza shaida akan cewa shi ya aiko shi da wannan sako sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsayi na manzanci, akwai ƴan uwansa wadda suka haɗu a cikin irin wannan aiki, wato wanda suka zamanto su 313 adadin sunan Muhammadu din. Domin shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan ga ha'i wanda zai zamanto takwas, wurin ƙarfin nan ko Muhammadu guda biyu ne, sai zama 90 sau biyu ne 180. In ka haɗa can dalun ɗin nan kuma ba dal za a ɗauka ba, dalun ya zama 35. In ka haɗa 98 da kuma 180 da 35 sai ya baka 313. Kiransa shamila ce wadda ta game kowa da kowa, kuma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana madda suka kasance tare da shi, wallazina ma'ahu, wadda suke tare da shi sahabbansa kenan, ashiddau alal kuffari, masu tsanantawa ne akan kafirci da wadda suka gani ina son Larabawa gaba ɗayan su saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah balarabe ne, li'anni arabiyyun wal qur'anu arabi wa kalamu ahli jannati fil jannati arabi. Manzo Allah balarabe ne, a qur'ani balarabe ne, bilisanin arabiyyin mubin. Sannan abu na uku, maganan yan aljanna, aljanna larabci ne. To ni ina son Larabawa. Sannan inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake ce mana, law anfaqa ahadukum jabal Uhudin zahaban, da ɗayan ku zai ba da kaman dutsen Uhudu na zinari ya ba da shi a sadaka, sai ɗaya daga cikin sahabbaina sai ya infaki ya ciyar da wato mudu ɗaya na sha'ir, kaman gero a yadda kai zai haɗa ka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abubuwan da suka faffaru a cikin janibi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a babi na bashariya asbabu ne. Asbab kuma idan wani abu zai faru, annabi Adam me ya faru? Allah ya ce zai mai da shi khalifa ko in Adamu, wato shi ayan Adamu za su ɗabi'antu da ɗabi'u guda uku. Akwai ɗabi'a na fushi, akwai ɗabi'a na kwaɗayi, akwai kuma ɗabi'a wadda ya zamanto hankali. Ukun nan duk yana tare da ɗan Adam. To da kwaɗayi da fushi, waɗannan ɗabi'u guda biyu in suka haɗu suka taimaki juna za su iya danne hankali da sababi. Saboda haka mutum ba zai ce ai wato ya zargi annabi Adam alayhi salatu wassalam saboda ai da ba don shi da muna can muna walawa aljanna.
Dama ba a ce za a zauna a wannan zama na farko a matsayin zaman dindindin ba, sai an zo ya gama aikinsa, an kawo abubuwa ya tabbata wadda suka tabbata akan shari'a. Inna hadaina kaman aibi, yadda ka san mutum ne ya sa irin takalmin rainboot ɗin nan wadda ake zuwa kwata ko kuma wurin da za a yi wani aiki na tone-tone haka, in wuri na da kazanta, in ka sa shi ko da najasa ya kama wannan takalmin, ya taba kafanka? Bai taba ba. To haka dukansu abin da ke faruwa kenan. Abubuwa ne sai ta fashe da kuka, maza gari na wayewa ta ce a dawo da ita Madina. To waɗannan abubuwa duk sun faru. Sayyidina Usmanu kafin ma ya halifanci, manzo Allah ya ce masa zaka zamanto halifa na, Allah zai sa maka wata riga, wasu yan ta'adda za su nemi su tube maka wannan rigar, kai haƙuri akan ainihin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba haka aka yi ba? Gidansa aka shaka abubuwan suke. Ko sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da dama sun faru wanda idan mutum ya ce zai shigar da kansa, kaman kullun ne shaunan muke ba mu misali cewa rigima, mutum ko rigimar mahaifinsa da mahaifiyansa in yana da hankali ba zai shiga ba. Eh, su gyara kansu, dama ba kai kada su ba, su suka kulla abun su su je su warware. Ce maka ka ce mutum baya da gaskiya, duk labarin da ya biyo ta hannunsa ya suna abun. Izan gaba ɗaya sukan sahabi rusa addini ne. Yawwa, saboda haka ai kiyaye sosai. Yanzu misali Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, wanda yawanci waɗanda suke ganin su suna da tare da Sayyidina Ali amma suna da ja a gefen qurbaniyatul uzma take zaune a kansa. Wannan waɗanda suka san haka sun san haka. Wannan to sai ya zamanto a cikin janibi na addini kuma wadda ake ganin cewa wai kana tare da Sayyidina Ali amma kana sukan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ɗin nan fa surikin Sayyidina Ali ne. Yana auren Ummu Kulsumi. Ummu Kulsum yar Sayyidina Ali, kakansa Abdu Manaf. Sannan ana haɗuwa Sayyidina Ali kan dama gashi nan Abdul Muttalib, ga Sayyidina dukkan suna haɗe ne ƴan uwantaka bayan khalifanci. Kuma dama bayan wannan dukkan su tashakkulatu ne na manzon Allah. Su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su wa shakalahu udhun, idan wani gaba ya samu rauni ko ya samu rashin lafiya, tada'alahu sa'irul jasad bis sahri wal huma, sai sauran jiki gaba ɗaya shi ma ya kawo gudunmawa. Sai kaga ido ya rasa bacci, an rasa ainihin jiki ya ɗauki masassara saboda wata daga cikin gaban ta tabu. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata muslimuna yarhamuhumur Rahman, duk waɗanda suke tausayawa Allah zai tausaya musu. Man la yarhamu la yurhamu, wanda baya tausayawa ba a tausaya masa. Wanda kuma hadisi ya tabbata a Musnad Imam na Imam Ahmad ya ce duk wanda ya zamanto baya tausaya wa mutane Allah ba zai tausaya masa. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da bainahum. Policies da ake amfani da su a yanzu a gwamnatance, duk wani policy da ya zamanto anti-human, policy da ya zamanto bai da tausayi, policy da ya zamanto babu magana abin da ake kira human face, tausayawa da ganin cewa abun nan ana yi don mutane ne. Duk policy da za a yi a ƙasar nan ba za a yi shi ne don aljanu ko mala'iku, a'a, don mutane za a yi. Extension ne na wancan gwamnatin, aka tafi akan waɗannan ainihin policies ɗin, aka tafi da su, kuma aka sake samun tajdidi, aka kawo wasu abubuwa waɗanda idan ka dubi yanayin abun, wato babu tausayawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce duk wanda aka bashi al'umma ta a hannunsa ya matsa musu, na ce Allah ya matsa masa. 100% sai an yi abun da kira pilot phase, a ga abun zai yiwu ne, a in zai yiwu me zai cuta? Zai cuci karatun yara? A'a, zai cuci maganar economy, tattalin arziki, zai bata zamantakewa, sociological aspect na rayuwa, zai shafi me da me da me. Wannan policy implications na policy din sai an baje shi a table, an yi magana a kansa. Nan shiga unguwan sai suka samu cewa iyaye sun ce su ji da masara ne ko kuma su ji da sayawa yara uniform, yaran su zauna kawai. Ta to in dai uniform, ku ce musu su ci gaba da zuwa makaranta da kayan su na gida. Ina da hoton a cikin handset. Eh, ƙwarai da gaske, a ƙasa suke zaune a floor, sannan kuma ga su nan kowa da kayansa na gida. San shi ba kayanka za ka ajiye, a zuwa ɗauka a je a wanke a laundry, a dawo maka a ajiye maka. Baka san duk jami'a lokacin a 70s babu jami'ar da ake da rusho. Me za ka yi da shi? Me za ka yi da shi? Meal ticket ake bayarwa, meal ticket, wadda wannan meal ticket din shi ake amfani da shi a je a ci abinci har a gama semester. Yawwa, Dole ne rahama ya zama to akwai rahama a tsakaninmu na son juna, na taimakawa juna. Kuma duk abin da aka kira shi ciwo, in ka san ka shafa magani Rob ko Adaral Bakur zai warke, ko shikenan. Amma in ka san ciwon da sai an yi tiyata ne, dole sai an yi tiyata a warke, ba shikenan ba? In ba a yi ba kuma yana nan. To matsalolin da suke faruwan nan an san me. Ka tafi South West, ƙasashen Yarbawa, yana yi ko duk da dai gestation period din yakan ɗauki wurin kusan shekara 5 kafin a yi girbi, amma dai yana yi. To irin waɗannan abubuwa ko policy ne an yi shi a wata ƙasan ta yi aiki, kai sai ka dubi menene zai yi wa ƙasanka, kuma in zai yi ta yaya. Yanzu misali tax reform da aka ba kuma ɗa kwance uwa kwance. To wannan shine gaskiya, saboda babu maganar yaudara cikin addini. Idan sun ji sun gyara, sun yi wa kansu. In ba su gyara ba kuma Allah dai ya gaya musu cewa duk wanda bai taimaka mutane ya tausaya musu ba, Allah in ya tashi kama shi, wato shi ma ba zai tausaya masa ba. Min Allah wa ni'ma. Wannan Allah fadlan, Allah ta yabtaguna fadlan min Allah, sannan suna nema wato falala ne, samun lada daga Allah, wa ridwanan, da samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mun ga dai yadda yardan Allah yake. Wato duk abin da sahabbai suke suna neman yardan Allah ne. Jiyan nan muka karanta laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da wannan da suka maka bai'a. A ƙarshe zamanto wannan sifa haka take, zalika masaluhum fit tawra. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci waɗannan sifofi nasu a cikin at-taura da Linjila ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suka zamanto kazar'in, kamar ainihin tsiro ne na shuka wadda aka shuka. Nan kazar'in, Imamu Dhahaku yake cewa ai kazar'in ɗin nan ma Annabi Muhammadu ne. Wato ya fita a matsayin reshe, fa azarahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafi wannan reshen, qawwahu wa a'anahu, ya karfafe shi, ya taimaka masa, fastaglaza, yayi ainihin gwaɓi, yayi kauri, ya zamanto yadda ake buƙata, ba da riƙati, bayan da ana cikin ainihin yanayi na ainihin abin da ya shafi, har ya zamanto ya manya, ya dan fara tasawa, har ya zama saurayi, har ya zama gwarzo, har ya zama shaiku dattijo, har ya zamanto ya koma arzalil umuri, ya koma dattijo tsoho tukub, wanda komai sai an masa. Wannan to kamar haka ne aka gaya mana irin tsarin da musulunci ya biyo, ya fito a tsiro, daga tsiron nan yayi na Aliyu karramallahu wajhahu, yujibu zura'a, yana bawa ainihin manoma ƙayi, sun ga ainihin amfani yayi kyau ƙwarai da gaske, an samu abin da ake buƙata, liyagiza bihimul kuffar, don kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗanda suka yi butulci ya zamanto sun yi baƙin ciki akan wannan ci gaba na musulunci, wato daga farawansa har gaban da aka zo.
أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Sirrin suratul Hujurat, ya imani da shi, ya ɗabbaka adabu da akhlaqu da ake kira a cikin wannan sura, to zai samu hayatul abadiyyati. Zai zamanto ya tabbata da samun rayuwa mai tsafta ta kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sura tana kama da suratul Ahzabi. Suratul Ahzabi da suratul Hujurat suro ba more shi ba. Shi kuma albarka baya samuwa sai da adabu, sai da ladabi. Yasa manzo Allah yake gaya mana addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ni Allah ne ya ladabtar da ni, kyautata kuma ladabin akan dukkanin abun da ake buƙata a cikin lamari na gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Muna fara da sunan Allah Ar-Rahman, wanda yake da gamammiyar baiwa, wato duniyan wa ukran, ya zama 89 a Qur'ani, wanda shi duk inda ka gan shi wato da mu'mine ake, ba ce ya bani Adama ba, ba ce ya ayyuhan nasu ba, akwai mutane ne specific waɗanda na musamman da su ake. In an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to duk wanda suka yi imani da Allah da arkanul imani sun tabbata kan wannan, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ku kasance kun zartar da wani ta ya'lamu hukumar laifi, kada mutum ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah akan wannan abun. To hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala ko shine umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wato yana da muhimmanci ƙwarai a cikin rayuwa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dole a san shi, sani kenan ma'rifatan, dole a so shi, dole a bi shi sallallahu alaihi wa sallam. Wani muqaddami wanda shi yake gaya masa abin da zai doru a kai, duk wani abu ya biyo ya taso sai ya je ya tuntube shi, to me ka gani akai? Ai kaza da kaza da kaza da kaza za ka yi, Abun sai a samu ainihin mafita. To wannan ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto da'iman shine a gaban mutum sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto kana ɗauka kana istimdadi. Zo a yanzu shi ba ya zo shigewa sai ya sunkuya. Aka tambaye sai ce ai ya taba ga manzo Allah yayi ne. Saboda yadda yake bibiyan wato ayyuka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, bi ma'ana ku kiyaye Allah. Shi asalin kalman takwa shine daga wiqaya ne, wato ku kiyaye Allah, wato ya dan samu kaɗan illatul adabi kenan, bai samu ainihin percentage da ya kamata ya samu ba. Wani kuma shi kuma ladabin ne ya karanci abun bai bai, saboda haka sai ya dinga aikata su'ul adabi, mummunan ladabi. To akan wannan sai yanzu misali duk wanda kaga ya girma, kana ga ai shi ya kai matsayin da ba zai wani abu na yaranta ko wani abun da zai, a sai bai iya fraction ba lokacin ana primary, ba primary secondary ake koyan fraction ba. To shikenan sai je jami'a bai iya ba, saboda haka an bashi wani abu an ɗauka ya iya kuma bai iya ba, kuma tunda bai koya ba bai iya ba har wannan lokacin. To shi yasa shi ladabi, rashin ladabi yana soke albarka ne a rayuwa. Shi yasa Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu littafin da ya fara rubutawa a rayuwarsa, Allah ku kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin umarninsa da hani. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa ma'anan kalman taqwa shine imtisalul awamir wa wajtinabin nawahi min haisu yarda la min haisu tarda. Wato ka bi Allah yadda ya ce a aikata aikata, yadda ya ce a bari a bari, yadda yake so ba yadda kake so ba. Tabaraka wa ta'ala. Na'am, lokaci eh to labas. Na'am, bismillah. Insha Allah.
Akwai masu tambayoyi.
To.
Mai tambaya na farko, malam yana cewa me hukuncin mijin da ya ce wa matarsa Allah ya haɗa kowa da rabansa?
Addu'a yayi. Ya ce addu'a yayi aiko Allah ya haɗa ko. Shikenan ta dawo za ta shiga ta ga ɗaki a kulle kuma ba ta da ke. Me ya faru? Aka kira shi, wance ta zo ta ce ɗaki a rufe, me ya faru? Ta to ai ni dai na san a yaran anguwan na akwai waɗanda ba su da cikakkiyar tarbiyya, kada su mana barna, shi yasa na kulle ɗaki. Izan to gaki a kai mata ta buɗe, jiki lafiya fata lafiya. Kenan a rubuta a ajiye ta yi yadda in ta gama ta samu wanta aura.
Mai tambaya na biyu yana cewa malam, me hukuncin wanda ya yi wasa da matarsa har mazi ya fito masa?
Na'am, to azumin sa ya karye kuma ya yi ramako bayan Ramadan ne ya kafara 60.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa malam, idan na mallaki miliyan 2 a yanzu ya kai zakka ne?
Dawa. To idan ya zamanto a yanzu zinari sai ya kai wurin miliyan 12 ya zama nisabi, sai ka ga abin da ya shafi janibi na azurfa bai fi miliyan 2 ba ne zakka. An gane ko? Saboda haka in wancan a babin azima shi yana da yawa, ga babin ruksa sai a dubi maslaha. Yanzu an ce kowa sai yana da miliyan 12 ya yi zakka. Ne ma ta yassara, an samu maslaha. Wannan yana da muhimmanci sosai a mai da hankali akan ma'auni na azurfa ba ma'auni na zinari ba. Wannan shine duk da dukansu shari'a ne, amma tunda yanzu ko a babin sadaki, ba babin sadaki za ce 100,000 da kaza, ko watannin bayan mun je wani daurin aure wani yana cewa ai yanzu abin na ce tsaya ma tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To wannan shine, saboda haka duk mai miliyan 2 ya kai nisabi ya fidda zakka ya ba mutane.
Sannan a ƙarshe yana tambaya idan yana so ya ba wa wani ko ba ya In zai kai wata 2 haka kan ya dawo zai iya ajiyewa ya jira shi ya dawo ya bashi?
Yawwa. A'a, shi zakka ba a ajiye shi, in an fitar ba da shi ake yi. Zaka mai yiwa saida, masalan in zakkan dabbobi ne, ka ce ka saida dabbobin ka raba mutane kuɗi, ba wanda ya saka. Ka ba su dabbobin su je su sayar, in so su yanka su ci, duk abin da suke so. Ba a yadda in zakkan kuɗi ka ba da kuɗi, in zakkan dabbobi ka ba da dabbobi, ba ruwanka da cewa za ka je kasuwan wane ne, ka je ka sayar, ka samo kuɗin ka zo ka raba mutane. Ba ko addini musulunci yana ainihin kafa kafa da wannan abun. Sannan abu na biyu, ba a yin jana'iza a ɓoye. Yawwa, jana'iza kuma a fili ake yi. Saboda haka kar kawai ku faɗu mutum biyu uku ku yi wani sallah, bayan an gama daga baya cewa ya ja sallah ce suwa suka je, to ai ana da alaman tambaya me yawa su suka kashe shi, kaga fitina ya shigo. Yasa ai na gani ma ni ma haddar na ya tafi ko na san dai, to bari mu gwada mu gani. Na san dai akwai Ubay ibn Kabin, Akwai Zaid ibn Sabit, akwai Tamimud Dari, akwai Mu'adh ibn Jabal, akwai Usman ibn Affana, sannan akwai Abu Ayyub al-Ansari, akwai Abu Zaid al-Ansari. Saura biyu sai na tuna masa.
Sai masu addu'o'i. Addu'a na farko yana neman malam ya sa ɗansa addu'a. Sun yi interview na Navy, neman Navy.
Allah ya tabbatar.
Ya aiko da sadaka 2,000, ma ya sa shi addu'a, Allah ya sa su yi asa'a.
Amin.
Sai mai neman addu'a na biyu, shi kuma ɗan kasuwa ne, Allah ya ɗan shinkafa shi.
Sallam duk abin da zai zamanto mana kuskure da ainihin kasassaba a wannan addini, Allah ya kiyaye mu. Wannan wata da muke ciki, Allah ya ba mu ikon ribatar wannan wata. An ga yadda lokacin ya tafi, an shiga gaba kusan gaban ƙarshe, a tsaya ƙwarai da gaske.